Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna Alhamis, wanda yake daidai da yau 24 ga watan 6, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a yau 1446, wanda ya daidai da 20 da nawa, wanda ya daidai da 26 ga watan 12, 2022 miladi, 2024 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To, a taƙaice, kamar yadda muka saba, a insha Allah a yau za mu tashi babul haidi cikin wannan littafin mai albarka, littafin Umdatul Ahkam. Kafin mu ɗora kan karatun da muka saba, a da farko muna mika ta'aziyya ga mutanen Sokoto waɗanda iftila'i ya ritsa da su, ko in ce waɗanda aka samu iftila'i na kisan 'yan uwansu wanda jirgin yaƙi na sojoji ya yi. Da farko mu fara kan su asalin mutanen waɗanda abun ya shafa. Da farko muna addu'a ga dukkanin waɗanda suka mutu a wannan ibtila'i, Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙarshen wahalar su kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya kyauta makwancinsu. Sannan kuma a gefe ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wa 'yan uwansu haƙurin jure rashi da suka yi. Sannan a gaba, dangane da waɗanda suka kai hari ɗin, da farko dai ina so in gaya wa musamman mutanenmu na arewacin Najeriya cewa wannan harin da aka kai, mu abin da muke zargi shine fim ɗin da aka fara a Tudun Biri, wanda an yi part 1, yanzu shine aka tafi Sokoto aka je aka yi part 2 a wurin. Wannan shine abin da muke zargi, kuma shine abin da ke ranmu, kuma ba wanda ya isa mu munafunce shi mu faɗi wata maganar ba wannan ba. Fim da aka fara a Tudun Biri na mutanenmu da aka kashe, wanda har yanzu babu labari na hukunta waɗanda suka yi waccan ɓarnar, babu labari na alkawarurruka waɗanda aka yi sama da guda 50 ko wani abu mai kama da haka, waɗanda aka yi musu alkawarurruka, kai hatta diyya ba na jin an biya mutanen Tudun Biri. Haka mutanen da aka ce, ko in ce waɗanda aka ce an kama su, waɗanda ke da alhakin kashe mana 'yan maulidi, har yanzu ba na jin cewa akwai wani abu, akwai wani hukunci da aka fito bainar jama'a aka ce mana an yanke musu. To, har yanzu dangane da 'yan Tudun Biri, ba mu gama kallon fim ɗin da aka yi mana na part 1 ba, domin har yanzu Allah ya isan da muka yi a Tudun Biri ba mu kai ga mun ƙarasa ta ba, sai ga wani sabon hari wanda yake part 2 ne na abin da ya faru a Tudun Biri, aka je aka ƙara kashe mana mutane a Sokoto a yanzu. Wanda ko shakka babu wannan mistake ɗin ba mu gamsu mistake ne ba, mu a gurin mu fim ne, drama ce. Wallahi babu wanda ya sai ya ɗauke mu daga kan tunanin wannan drama ce ake shiryawa, domin renin wayo ne. Domin in ba renin wayo bane ba, ina da tambayoyi guda uku, ko in ce ina da tambayoyi guda uku ko huɗu. Tambaya ta ta farko, wai me yasa irin wannan harin? Ai a kudancin Kaduna wajejen Zangon Kataf akwai 'yan bindiga, akwai irin waɗannan mutanen waɗanda ake nema, waɗanda su ya kamata a ce a irin nan gurin an samu daidai da rana ɗaya an ɗauki jirgin yaƙi an tafi an je an kai hari, wataƙila shi ma a ce mana ya suɓuce ko da sau ɗaya. To, ba mu taɓa samun cewa tun daga lokacin da bom ya fara suɓucewa kan al'ummarmu ta Hausawa musulmai, ba mu taɓa jin lokaci daidai da rana ɗaya bom ya suɓuce kan mutanen Zangon Kataf, waɗanda su ma a cikinsu ana samun 'yan ta'addan da suke shiga suke musu ta'addanci. Amma kullum bom ya tashi suɓucewa, ko da a kudancin Kaduna zai suɓuce, sai ya suɓuce kan mutanenmu musulmai. Tambaya ta ta farko kenan, me yasa ko da a Kaduna da ya tashi suɓucewa, me yasa a iyakan musulmai 'yan maulidi ya suɓuce, bai taɓa suɓucewa kan waɗanda ba musulmai ba? Abu na biyu, me yasa duk gwagwarmayar da ake da sojoji da 'yan Biyafara da suke daga tutar Biyafara suke kashe sojojin Najeriya, su kashe 'yan sandan Najeriya, me yasa bom bai taɓa suɓucewa a kudu maso kudu da kudu maso gabas da kudu maso yamma ba? Me yasa bom a daga lokacin da ya fara suɓucewa arewa ake kashe mana mutane da gangan, me yasa bai taɓa suɓucewa a kudancin Najeriya ba? Me yasa kullum a arewa ne yake suɓucewa? Duk a kudu, kudu maso kudu da kudu maso gabas da kudu maso yamma da suke ɗaukan makamai su kashe jami'an tsaro yadda suka ga dama, ba mu taɓa ji an ce ba mu ya suɓuce ba ko daidai da sau ɗaya. Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku, me yasa sojojin Nijar da kuke musu kallon Ba su da ƙwarewar da ko faɗa za a yi za su iya buga da ku? Domin kwanaki da aka ce za ka yi musu hari, kuka ce sati ɗaya kun gama da su. To a matsayin sojojin Nijar na wa'inda ba su kai ku ƙwarewa ba a lissafin ku da kuka yi a wancan lokacin, ya aka yi ba mu taɓa ji an ce sojojin Nijar sun tafi da jirgi ya subuce kan mutanensu sun kashe 'yan baruwana ba? Ku ya aka yake subucewa kuke kashe mana mutane? Ya aka yi ku yake subucewa? Sai tambaya ta huɗu, ina intelligence naku waɗanda kafin ku kai hari ya kamata a ce sun zo sun yi sun muku sun baku target, sun zo kun karɓi bayanan sirri daga hannunsu, waɗanda ake ɗiban kuɗin mu 'yan Najeriya ake kashe musu da sunan za su karanci abin da ba za a samu matsala ba lokacin da aka tashi irin wannan kai harin. Su waɗannan intelligence ɗin suna ina? Ina masu kawo muku bayanan sirri na ciki da na waje? Sannan jirgin yaƙin da ake tafiya da shi wajen kai irin waɗannan hare-haren, waɗansu jiragen ba muna sanar da cewa suna da kyamar ta ƙasansu, waɗanda in an zo za su ga meye a ƙasa, su yi zooming don su ɗauko hotunan mutanen da ke ƙasa su gane su waye waɗannan. Duka ina irin waɗannan kyamarorin da jirgi yake zuwa da su? Ko naku sun lalace, ko kuma an sa cingam ne an toshe, lokacin da za ku tashi ku tafi yaƙin sai in kun yi sama sai ku ga kyamarorin da jirgin ke da su, sai ku ga cewa lallai ba sa haska muku abin da kuke buƙata. Duka ina waɗannan? To waɗannan tambayoyin a taƙaice su nake da su, kuma su na tattara, suka bani amsar cewa in dai har ba a samu matsaloli a irin waɗancan guraren ba, in dai har waɗancan intelligence ɗin da muke da su, waɗanda ake ɗiban kuɗin 'yan Najeriya a bayar don a koyar da su dabarun yaƙi, domin duka waɗanda suke kai hari, musamman hari na sama, a matsayinsu na sojoji, ni na san babu kurutu, babu ɗan koyo, ƙwararru ne. Ya ake raina mana wayo? To saboda haka ba za mu munafunce ku ba. Yadda a Tudun Biri ba mu yadda da ganganci ne ba, da gangan aka yi haka a Sokoto, wallahi ba mu yadda ba da gangan aka yi. An yi ne don a zalunce mu, mu a matsayin mu na al'ummar Hausawa 'yan arewa da ba a ƙauna, kuma an yi ne don a rage mana yawa. Kuma na rantse da Allah, wallahi a duk lokacin da kuka kashe mana 100, a ranar za mu haifi 1000. Saboda haka kuma za ku gama ƙetarku, ku gama muguntarku, na rantse da Allah haka za ku bar mu, yawan mu sai dai ya ƙaru ba dai ya ragu ba. Kuma mai yin wannan wallahi ya sani, ba wai sai an je lahira ba, tun a duniya sai ka wulaƙanta, kuma duk abin da kake tarawa ba zai maka amfani ba duniya da lahira. Ba dai da rayukan al'umma za ka yi zalunci, ka tara kuɗi, ka cuce su a matsayinka na wanda kai aka ɗora wa alhakin kula da rayukansu da dukiyoyinsu. Yau an waye gari su kai kake kashe su. In an yi magana sai a ce mistake ne. Sannan abin da zan rufe da shi na ƙarshe, ba fa kai kwana ba a wuce sati 2 ba ko uku kuka ce mana Lakurawa an gama da su, sun kare, ba su ba alama su, kuka ce kun kora su. Ashe ƙarya ne? Ko dai ku yadda labarin da aka bamu cewa Lakurawa an kore su ƙarya ne, ko kuma ku yadda wannan bom ɗin da kuka saka ƙarya ne. Don dole a cikin biyu sai ya zama ƙwaya ɗaya ya zama ƙarya. An ce mana Lakurawa an kore su, ba su ba alamar su. Yau kuma sai a wayi gari a ce mana an ɗau jirgin yaƙi an bi Lakurawa. Saboda haka wannan ƙarya ce, ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba. Kuma na rantse da Allah muna nan muna yin tofin alatsi ne, ba za mu taɓa yafewa ba. Dukkanin wanda yake amfani da mukaminsa da damar da Allah ya bashi yake mana ta'asa, yake kashe mana al'umma, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu ranar da za mu masa addu'a ta alkhairi. Babu ranar da za a wayi gari ba za mu masa addu'ar tofin alatsi ne Allah ya sa mukaminsa ya zama masa bala'i duniya da lahira ba. Babu ranar da ba za mu yi wannan ba. Abu na gaba, muna kira musamman ga 'yan social media mu na arewa, ku baro gidan G-Fresh da kuka tafi maganar auren G-Fresh, ku baro ta. Yanzu ga wani abun ya faru, ku zo ku yayata mana wannan maganar, ku fito fili 'yan social media ku faɗa, ku yi tofi na alatsi ne, banda zagi, banda cin mutuncin kowa, amma ku tabbatar musu cewa abin da suke ɗin nan ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba, shiri ne, fim ne. Yadda lokacin da aka yi maganar tax reforms, aka yi maganar haraji, 'yan social media ta ruɗe da duk masu kishin arewa ta ruɗe, muka fito muka nuna wa gwamnati ƙarya ne, ba mu gamsu ba, duk da ta ce sai ta yi. To wannan ma 'yan social media ga aiki ya samu, ku fito ku gaya wa duniya zaluncin da sojojin sama suke mana a Najeriya. Ku fito ku faɗa, ku fito ko da mana ba, ku fito ku faɗa su san cewa mun san abin da suke yi. Domin babu yadda za a yi a ce ko da yaushe sai a ce kurin ƙasa da wata 1 ko ƙasa da wata 6 ko wata 5 ko ƙasa da shekara Kawai sai a ce wa jirgi bom ya subuce, ya je ya kashe mana mutane. Na rantse da Allah ba za mu yarda da wannan tsarin ba, ba za mu taba amincewa ba. Ƙarya kuke, ƙarya ne. Mun faɗa muku abinda muke so da ku, duk wanda bai ji daɗin abinda muke faɗa ɗin nan ba, kar ya bar mu kwana. Ka ƙara ka sa be mu ka mana shortcut, ka taimake mu. Wallahi ni in kun sa an harban kun mun shortcut, wallahi kun taimake ni. Domin da rayuwar wulakancin da 'yan talakawan Najeriya suke, musamman na arewa, na rantse da Allah gwara baka da rai, gwara kuma ka mutu ya fi maka sauƙi. Wannan ƙarshen wulakanci kenan, ƙarshen cin mutunci kenan. Bom ya ku dinga subutar da bom da gangan akan mutanenmu. Ba mu gamsu ba da abin da za ku faɗa. Kada ku ɓata lokacin ku, ku biya kuɗi a gidajen jaridu su zo su yi mana bayani. Na rantse da Allah ba za mu yadda ba, ƙarya ne, da gangan ne. Bom ya zo yana saboda cewa kan mutanenmu, wallahi ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba, ƙarya ce, kuma ba za mu taɓa amincewa ba. Kuma tsakaninmu da ku Allah ya isa. Mun faɗa muku wannan, Allah ya isa, Allah ya isa, ba za mu yafe ba. Kuma muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ji kan waɗanda suka mutu. Allah ya sa mu wa'annan ƙarshen su ya kyau in Allah ya yarda. Duk waɗanda suke da hannu a irin wannan ƙarshen su tun da ga wulakanci. Mun faɗa muku. Kuma mutanenmu, ku tanaji ƙuri'unku na zaɓe. Na rantse da Allah mutanen nan in Allah ya so ya yarda, tun ƙarfe 9 mun gaya muku, wallahi sai kun mun kada ku, sai mun kada ku. Kuma za mu ga uba zai fito ya ce mana bai faɗi ba. Wallahi sai mun kada ku zaɓe, wallahi ba za ku ci ba, ba za ku ci zaɓe ba, wallahi sai mun kada ku. Kuma mu da ku shege kafasa. Allah ya kai mu ranar zaɓen. Haka kurin sai mu ringa saucewa kan mutanenmu saboda tsabar zalunci. Kar ku ban mu da rai, mu da muke muku magana. Dan Allah ku kai mu lahira, ku kai hauka ake yi. Sannan a cikin minti 2 zan yi kira ga 'yan siyasar mu na arewa. Wato kiran da nake so ne akan 'yan siyasar mu na arewa shine kamar haka. Abu na farko, ina son ku sani 'yan kowane ɓangare a Najeriya da suke son tsayawa takarar shugaban ƙasa ko suke son su tsaya takarar ko menene, sun riga sun shirya, sun ɗauɗa mara. Amma 'yan arewa ba wani shiri da kuka yi. 'Yan siyasar mu waɗanda ma suke cewa za su yi maja da waye da wancan, duka ƙarya ne, ba abin da aka yi. Ba abin da kuka yi a siyasance. Kullum sai dai ku ce kuna shiri ta ƙarƙashin ƙasa, ƙarƙashin ƙasar banza. Wani shiri ne kuke ta ƙarƙashin ƙasa? Babu wani shiri da kuke yi. Sai zaɓe ya rage bai wuce saura wata 6 ko saura wata 9 ku fara wata fargajeji ta banza. Ku zo ku fito mana da 'yan takarkarin da a ƙarshe ba su da quality, ba su da wani amfani. Tinubu ya zo ya ƙara cin zaɓe a ƙarshe. Wanda ya kamata tun yanzu duk wani shiri da za ku yi, duk wani abu da kuke takama da shi na shiri, ya kamata yanzu a ce shirin ku ya riga ya nisa. Jam'iyyar da mulki ke hannunta, wadda take da mulki, wacce take da shiri, wanda ko da saura sati 2 zaɓe za su iya amfani da ƙarfin kujerar mulkin su ko ta ina su gaggawa su ga sun shirya. Amma su sun riga ku shiryawa tun shekara ɗaya da suka yi akan mulki suke shiri. Hatta fastocin da za su liƙa yana nan, suna nan a ƙasa. Hatta jami'an tsaron da ake zargin za su yi amfani da su a lokacin zaɓe sun riga sun gama shirya komai. Amma mu 'yan siyasar mu na arewa duka, musamman masu neman takarar shugaban ƙasa, ba kuka yi kwata-kwata inda za a iya bada labari ga wani shiri na musamman, wallahi ba ku da shi. To kuna so mu muku yaya ne? Su waye za su ceto al'umma din daga hannun wayannan azzaluman mutanen? Waye shugaban ƙasan da jama'a za su bi shi? Har yanzu zaɓe bai wuce sauran shekara 2 ba, ka fara shirya komai ba. Saboda haka mu muna jan hankalinku, muna ba ku shawara. Na rantse da Allah in za ku shirya lokacin shirya ku yayi, in kuma ba za ku shirya ba to dukkan ihun da kuke ba da wani amfani. Kurin ya kamata ma ku daina magana domin ba ku shirya wa siyasan nan ba, kawai labari ne kuke ba mutane wanda yake ba zai mana amfani ba. Wannan kenan. Malam ya ci gaba da cewa babul haidi. Barakumullah, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah subhanahu wata'ala kai tsaye a gurguje dangane da abin da ya shafi jinin haila. Allah ya ce sahabbai suna tambayar ka dangane da jinin haila kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce kul, ga ya musu, huwa adhan, shi jinin haila ba wani abu ba ne, wato cuta ce wacce mata ke fidda ita, wanda take ana wanke musu mahaifa ne. In an wanke musu mahaifa sannan sai wannan jinin ya zubo daga cikin mahaifa, da sauran waɗansu bayanan da lokaci ba zai ba mu dama ba, ballantana mu faɗaɗa su. An gane a cuta ne, jini ne na cuta wanda ke zubowa daga jikin mace. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahharna. Duk wanda matarsa take jinin al'ada kada ya kusance ta har sai ta gama ta yi wanka. Fa idza tatahharna, Idan ta gama jinin haila ta yi wanka, fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Allah ya ce to sai ku zo musu, ma'ana sai ku sadu da su ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ko ya halatta muku da ku sadu da su ɗin. Wannan a taƙaice kenan. Wato wannan babi zai magana ne akan hukunce-hukunce macen da take jinin haila ya kamata ta yi. Malai ke cewa an Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Nana Aisha take cewa anna Fatimata binta Abi Muhsin, haƙiƙa Fatimata binta Abi Muhsin sa'alatin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ta tambayi Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Faqalat, sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inni ustahadu fala athur. Ta ce ya Rasulullahi, ni na kasance ina yin jinin haila baya yankewa, ma'ana tun da jinin haila ya yanke mun, na kasance ina jinin haila kuma ya ƙi yankewa, ma'ana na ƙi tsarkaka har yanzu kwana da kwanaki. Fada ussalata, ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin na daina yin sallah tunda jinin nan ya ƙi yankewa? To ya za a yi, menene hukunci macen da take jinin al'ada kwana da kwanaki ko wata da watanni ya ƙi yankewa? Ga hukunci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce la, ba za ki daina sallah ba, inna zalika ko inna zalika irkun, ai wannan wani ƙwarzane ne, ma'ana wani abu ne wanda shedan yake sanyawa cikin mahaifa ya je ya ƙwarzani mahaifa ɗin ya hana jinin tsayawa dan karki ibada. Mugunta ce irin ta shedan, wato ƙwarzane ne, ba haila ba ne, wani abun ne daban. Walakin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata sai dai da iya salata qadara ayyamul lati kunti tahidina fiha, ya ce sai dai zaki daina sallah ne gwargwadon kwanakin da kika san kina yin haila a cikin su. Ma'ana idan kin san duk ƙarshen wata shine jinin hailar ki yake zuwa, in ya zo kuma ƙarshen watan nan zai yi kamar kwana 10 yana zuwa ya ɗauke, a asali haka kika sani. To saboda haka abin da zaki yanzu, idan jinin haila ya yanke miki, ya balle ya ki tsayawa, to abin da zaki sai ki koma lissafinki na baya, asalin lissafinki. Idan har kwana goma goma kike yi a baya, to yanzu sai ki dawo, yanzu wata ya ƙare, saboda haka al'ada ta zo. Da al'ada ta zo, abin da Annabi sallallahu alaihi yake nufi, sai ki irga kwana 10 wanda asali su kike yi haila ta abun nan, haila ta zo. In kin irga kwana 10 sai al'ada bata tsaya ba, saboda haka Annabi sallallahu alaihi ya ce to wannan adadin kwanakin da kika irga, amma duk da haka jini ya ci gaba da zuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma tasali wa salli, sannan sai ki wanka sai kuma ki yi sallah. Abinda zaki kenan. Saboda haka mace ba za ta jira ba har sai lokacin da jinin ya tsaya, gashi ya shafe wata da watanni bai tsaya ba. A duk lokacin da jinin haila ya balle ya ki tsayawa, to abin da ake ba a jiransa, ba a daina ibada. Mata ku sani, ba za ku daina ibada ba, an gane ai, musamman irin waɗanda suke shan magungunan da suke zuwa su taɓa musu mahaifa, ko dai maganin hana haihuwa ko maganin da suke sha na ni'ima na mata da sauransu. Mata duka suna da wannan kwashe-kwashen, ƙarshe sai ya rikita musu al'ada. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce.